Yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara fahimta, mu ƙara sani. Wani lokaci an tambayi Huzaifa radiyallahu anhu cewar mene wace irin fitina ce mafi tashin hankali, mafi tsanani ga bawa? Sai ce babu wata fitina mafi girma irin kamar a gitta maka al'amura guda biyu, a gitto maka da wasu al'amura guda biyu tsakanin sharri da alkhairi, a ce kuma ana so ka zaɓi guda ɗaya. A gitto ko abubuwa biyu su gitto maka a lokaci guda ɗaya, sai ka rasa to wanne ne za ka ɗauka kuma ya za ka yi. Ƙilan alkhairin ba zai yi ka ɗauke shi kai tsaye ba saboda wasu dalilai, wataƙila kuma ka ɗauki sharri ka san ba daidai ba ne ko ba ka da yadda za ka yi, abin ya fi ƙarfin ka saboda wasu dalilai. Wani zai ce to wani misali ne malam zai buga da wannan? A to muka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa irhamu minan nasi salasu, ku tausayawa mutane daga cikin mutane guda uku, daga cikin mutane ku yi tausayin mutane guda uku. Akwai aziza qaumin zalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum mai daraja, shugaba wanda ya rasa shugabancinsa ya kaskanta, abin tausayi. Yanzu maka duba, yanzu an sa malaman matsaka mai wuya, sun su ma sun tafi da ba su yi tsammanin haka ba, amma yanzu misali an ba su dama su je su shiga tsakanin wannan ƙasa makwabciyarmu, wato Nijar kenan, su shiga tsakanin daidai da ba daidai ba. Wannan shine kwatankwacin abin kenan. Huzaifa ce shine abu mafi tashin hankali ga bawa, irin a ce a gitto ma da abubuwa guda biyu wanda yake wannan alkhairi ne, wannan daidai ne, wannan ba daidai ne, a sa ka a tsakiya a ce ana so ka yi hukunci tsakanin wa'annan abubuwa. Ya ce wallahi tala daga cikin babban tashin hankali, yana cikin babban tashin hankali. Yanzu ya za su yi? Ƙasashen ECOWAS suna so a ce su zo su mai da shugaba, su suna ganin ta yaya za su mai da shugaba bayan sun riga sun hamɓarar da shi. To akwai wannan wurin daidai ne da ba daidai ba fa, ta yaya za su yi a irin wannan tsakankani? Shine abu mafi tsananin wahala, shine mafi tsananin wahala. Muna fata Allah ya musu jagoranci. Ita kanta ƙasar Nijar Allah ya ba su mafita, domin yana daga cikin mafi tashin hankali ga duk wanda ya bibi me ke faruwa, a ce wanda ya mulki shugaban ƙasa an ajiye ka yanzu daga tsawon kwanaki a ce baka da wutar lantarki a inda kake kwana, wanda wataƙilan ya fi shekaru adadi mai yawa wanda bai taɓa shiga irin wannan hali ba tun bai zama shugaban ƙasa ba, a ce ya kwana ba wuta. To yau ga abin da ke faruwa inda yake aje ba wutar lantarki, wataƙila ma ba yana sa cin abin da ya saba ci ba ne. Ai wannan ai abin tausayi ne. Su kuma suka karɓa ga tsoro, ga firgici, ga tashin hankali na duniya a kansu, wanda da yawa idan har fitintunu suka yi bawa yawa, to da yawa basirar shi takan toshe ya rasa zuwa ga abin da ya zama alkhairi gare su da al'umma baki ɗaya. Ba wani abu da ke gaban mu a yanzu fiye da mu yi ma ƙasashen mu addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya kawo zaman lafiya, ya sauwaƙe al'amarin cikin sauƙi. Allah in ya so sai ya buɗe hanyar warware abin cikin sauƙi. Allah in ya so, a inda muke fata Allah ya kaddara mana a samu warwarewar lamarin a cikin sauƙi. Bisir la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah.